Tanadi da shiri wanda jam'iyyar ku ta Labour Party ta yi ma mutanen Arewa in har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku samu mulki a zaɓen shekara mai zuwa?
Na farko dai, samar da tsaro. Duk wannan satan jama'a da ake yi da ta'adi ya tsaya kusan farar ɗaya, ya tsaya, saboda da jin suna cewa zamani ya canza, ba wancan da aka sani masu wasa da aiki ba ne, wasu daban ne wanda da gaske suke. Wato ina gani za su fara shiga hankalinsu, balle in suka ga an ɗau mataki na farko, na biyu. Na biyu, ta ɗaukaka tattalin arziki. Gonakin nan a koma a fara aiki, kuma za su tadda insha Allahu mun samar da ingantattun kayan aiki da su takin zamani da sauran ayyukan gona an yi. Insha Allahu a Arewa za mu ɗaukaka ilimi, saboda ilimi shine ginshiƙin rayuwa. Har rashin tsaron nan da lalacewan tattalin arzikinmu, in ka koma kuma za ka ga rashin ilimi ne ainihin tushen wannan al'amarin da aka samu. Kamar ni dama abin da na waye gari na gada kenan, abin da na tashi na gada kenan, ɗaukaka ilimi, kuma da shi na rayuwa a kan shi, kuma za mu ci gaba da gina Najeriya in Allah ya yi rabo. Idan ka samu mutum irin Peter Obi, wanda ya yi fice wurin har ya mallaki banki na kanshi, ya san shige da fice na samar da jari, za a taimaka, za a yawaita jari, wato za a jarantar da Arewa gaba ɗaya da al'umman Musulmi ta hanya na so. Ta hannu ɗaya ka samu gwani wajen samar da jari, ɗaya hannun kuma ka samu wanda ya fice wajen samar da ilimi na kowane irin sana'a da ake yi. To kaga hannu biyun nan za su cuɗanya, hannu biyun nan za su riƙa su gina Arewa. A sama za mu yi ƙoƙari, an san ba halinmu ba ne, mummunan rashawa da sata da ake, za mu yi maganin shi kusan farar ɗaya in Allah ya so yarda. Mun kuma san hanyoyin da za a bi a wannan. Kaga kuma muka yi maganin wannan, ma'ana duk wani alheri zai isa ga jama'an Arewa in an daina sace musu kudadensu insha Allah. Amma babban al'amari yanzu a tabbatar da tsaro a Arewa. Kowa kake, ko ina kake, kai sihiri ka je inda za ka je kai kasuwancinka. Na'am.
Yanzu kana ka zo jihar Katsina ziyara, kuma jihar Katsina tana daga cikin waɗanda suke da ƙuri'u masu yawa a cikin ƙasar nan. A wani tanadi kai ma ita wannan jiha ɗin, me al'umma Katsina za su tsammata da gare ku in Allah ba ku mulki?
Jihar Katsina na cikin wannan yankin da muka yi magana yanzu, kuma mun ɗauke shi a matsayin yanki ne gaba ɗaya na arewa, arewan yamma da arewan gabas. Matsalolinsu kusan ɗaya ne duk jihohin da ke ciki. Wannan amsar da na baka ta farko ya shafi jihar Katsina, kaka ƙara kaka rage, gaba ɗayansu haka za a yi su.
To ana ganin wannan jam'iyya ta ku kamar ba ta da ƙarfi a arewacin Najeriya. Wani tabbaci gare ka ga magoya bayan ku cewar kuna da ƙwarin gwiwar lashe wannan zaɓe kuma za ku yi abin da ya kamata?
To alhamdulillah, muna fama da irin waɗannan tambayoyin cewa ana gani, ana gani. Tambayoyi sun fi mun daɗi idan mutum ya ƙirƙiro tambayar da kanshi ya faɗa, saboda galibin abin da ake gani ba ciko daidai ne ba. Don yanzu ko in kana maganan ƙarfi, in kana maganan mabiya, magoya baya, farin jini, ana maganan Labour Party kenan, saboda abin da muka gani duk faɗin Najeriya ya ba mu mamaki. In fact, wannan ya ƙara mun ƙarfin imani cewa ɗan adam duk abin da ya yi a waƙa rayuwar shi ƙaramin al'amari ne. Duk wani babban al'amari a rayuwar ɗan adam Allah ya riga ya aje mashi, sai dai gari na wayewa kana tadda alherin da Allah ya shirya ma. Wannan ko tunanin ya ƙara zuwa mun ne a lokacin da muka sauka a jihar Plateau. Na san ban ba da sisin kwabo ba, kuma a sani na Obi bai ba da sisin kwabo ba, gayyatan mu aka yi.
Wato irin maraban da muka samu a airport, ambaliyar mutane kamar za su ɓallage, sai da muka je muka iske su can muka gaggaisa da su. Daga airport mil 35 har zuwa cikin garin Jos na muka kiyasta akalla mutum 70,000 bayan la'asar kenan wanda suka gaji suka tafi, saboda mun samu jinkiri a ranar. Jihar Sokoto da na je, abin da na gani ya burge ni. Dutse da na je ya burge ni. Kebbi, duk da mu je a ƙurarren lokaci, amma wato farin ciki da ƙarfin da na ga mutane sun fito da shi. Jihar Adamawa na sha mamaki a Yola. Nan jihar Katsina an burge ni. Kuma duk waɗannan fi sabilillahi ne kawai, ku fito, ku fito. Muna jin koken mutane wanda sun an cuce su, an ci amanarsu, suna ganin cewa mu masu faɗa mu cika ne. Ba kuma wai gani ba, sun tabbatar da cewa tarihinmu ya nuna mu masu faɗa mu cika ne. A yau a Najeriya tsayayyar jam'iyya ɗaya ce, Labour Party. Sauran jam'iyyu guda biyu da kake gani manya ba manya ba ne. Kuɗin da suke kan kashewa ne. A Najeriya ko in kana da kuɗin da zaka kashe, a kowane zai je ya kama wuri a sunan kowane irin mukami ko structure don ya karɓi wannan kuɗin. Shi yasa kuke ganin suna da girma. Ɗaya jam'iyyar kuma saboda tana kan gwamnati ne, shi yasa kuke ganin, amma ba a aikace su ne ƙananan jam'iyyu saboda ba su cika alkawari ba. Wannan ko kaskanci ne. Yawwa, jam'iyya ɗaya ce yanzu ke da wannan ƙarfin a Najeriya, Labour kenan.
Ka ɗan yi wani bayani a lokacin jawabinka a ɗakin taro cewa kai ɗan gida ne a Katsina. Ko za ka ƙara mana haske akan abin da ka faɗi?
Ayan da ka ji wannan jawabin, ni ɗa ne a wajen marigayi Durbin Katsina, Alhaji Hamza Usman Katsina. In kuma wani ce da yanzu ka zo mu je nuna ma gidanmu na GRA. Daga nan na san har ƙofar har cikin gidan in nuna maka. Mu je nan gidan da ke kallon masallaci, ko zan nuna ma har ɗakinmu, zan nuna ma ni da marigayi Ibrahim dan shi. A'a, ba nan ba, ba nan ba. Kana ji ko wajen ka san yadda na kafu a Katsina. Sarki marigayi yana magajin gari, mun yi hawan sallah akalla sau 20 da sarki ƙwarai. Duk 'ya'yan shi daga marigayi Badamasi, su Hassan Tiri, su Hassan Bugi, so duk gidan nan ba wanda ban sani ba, wanda ba su sanni ba. A lokacin sarki na yanzu kafin ya magajin gari, kai har motar da yake shiga na tuna ta 305. Sarki Allah ya sa yana kyakkyawan matsayin, Usman Nagogo, yana da wani doki mai suna Rex a Burga. Shine ɗakin dokin ne na ƙarshe kafin ka kwana ka shiga zaure, sannan gidan ƙasa. To Katsina nan sai dai in ɓadda wasu, amma ba ɓatar da ni a Katsina ba. Abin da dai kawai ba na yi ashar.
To ranka dai, daga ƙarshe wani sako gare ka ga magoya bayan ku na nan jihar Katsina da ma jihar Katsina duka baki ɗaya dangane da wannan ziyara da kuka kawo?
Yan uwa, kar ku bari a sake ruɗanmu da siyasar addini. Ni ɗan gidan malami ne, ina kwaɗayin ai siyasar addini in za a yi da gaske, amma a fito da shehunanmu da manyan malamai, ɗayansu ya zama shugaban ƙasa, ɗaya ya zama mataimaki, su kasance gwamnoni da sanatawa, ba wai 'yan siyasa wanda ko sabbi babu. Sun bar malamai a zaure suna yaudaransu, suna cutarsu, ana mana siyasan addini. Democracy ɗin nan na abin da ya shafi rayuwar bil'adama ne. Addininmu daban, ba abin da ke taɓa shi ba, kuma za mu bari a gurɓata mana addini da shiriritan siyasa ba. Kada mu sake bari a yi siyasar addini, saboda an yi na addini al'umman musulmi suka wulaƙanta. Duk duniya ba inda aka wulaƙanta kamar arewacin Najeriya yanzu. Kuma da gaske nake aje a duba matan da aka yi ma wulakanci, yaran da ba su karatu, manoman da aka kora, jama'an da aka kashe, wanda sai da muka yi musu addu'a ta musamman. Kada kuma mu bari a yi siyasar a kabilanci. Yanzu tsarin demokradiyya, hannunka sandanka, ya sauwaƙa mana da shi. Ana maganar mutum uku ne: kowa ga sunan shi, kowa ga tarihin shi, kowa ga aniyar shi. Allah ya sauwaƙan maka da lafiyar jika da na kai, ka amfani da wannan ka tsaya kan gaskiya. Za ku gane cewa Peter Obi Cancanta za a bi, ba wani abu ba. Magana ta ƙare.